Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo za mu yi bayani akan introduction to CapCut. Za mu yi bayanin features na CapCut, yadda za a yi splitting, a ƙara sauran abu, a sa animation, a ɗan sa style ko a goge wani abu ko a ƙara volume ɗin bidiyo, da yadda duk za a yi editing ɗin bidiyo from the beginning to the end. So abu na farko shine kana buɗe CapCut, wannan shine abin da aka fara gani: photo editor, auto cut, product, AI poster da wannan duka. So wannan inda ka ga plus ɗin nan, nan za ka yi clicking new project. A nan za ka yi clicking, a nan ne za a buɗe sabon project. In kana danna new project, so a nan sai ka zaɓi abin da kake so ka yi amfani da shi gurin bidiyon ka. Nan bidiyoyi ne, nan kuma hotuna ne. So let assume zan buɗe project ɗina da wannan hoton. Sai in danna add. Idan zan ƙara wani abu, wannan plus ɗin shine, misali wannan hoton shi ma ina so, sai na danna add. Misali zan ƙara adding ɗin wani abu. Abin da zan ƙara yanzu misali bidiyo ne, wannan bidiyon misali zan danna add, shikenan ya yi adding. So wannan shine yanda ake importing abu cikin CapCut. Wannan plus ɗin shi za ka dinga dannawa, ka dinga zaɓen medium da kake so ka kawo ta CapCut, ka kai ta CapCut. Bara in sake don new project. Misali yanzu zan amfani da wannan bidiyon, kaga add. So yanzu da na zaɓi bidiyo a farko, ya bani option guda uku: collage, edit da add. So in danna add, ya yi adding.
Mummy, Daddy, why you never call Dr. T to buy my new
So yanzu ga bidiyon mu na kawo ta.
Mummy, Daddy, why you never call Dr. T to buy my Neolife supplement now? It helps me grow big, strong, and smart. No more falling sick every time. I want to be strong. I want to grow well. I don't want to be falling sick again. You said you love me, but you're not giving me what my body needs. You and Daddy bought for yourself. Why no me? Call my Dr. T now before I cry more. Let's be healthy together.
To abu na farko da za ka fara yi, wannan CapCut ending ɗin, kai clicking ɗinsa ka cire shi. A nan audio, a nan ne za ka kawo audio ka. Wannan sound. CapCut tana da wani features wanda duk ta zama ahead kuma ta fifici duk wani application na editing a waya. A nan za ka iya searching ɗin kowane irin audio kake so, kowane irin soundtrack kake so, a nan za ka yi searching. Misali program ɗinka za ka yi na education, za ka yi searching ɗin education audio, za su fito ma. Kana danna wannan, wannan is a pro, za mu yi amfani da shi. Ga su nan duka. Duk wanda kake so ka zaɓa, kawai you can click add. Misali za ka yi program ɗinka akan fashion ne, sai ka yi amfani da fashion audio. Ga su nan da yawa. Misali akan tallan corporate misali. So CapCut tana ba da dama ka zaɓi audio irin wanda kake so. Misali wannan kana neman inspirational, kawai za ka yi searching inspiration. Zai baka option da yawa. Idan upbeat kake nema.
To wannan yana daga features ɗin da suka sa na fifita CapCut a duk wani application na editing. In kana buƙatar kamar irin su horror sound, kawai za ka searching horror. Za ka gan su. Wanda kake so ka clicking ka zaɓa. A nan za ka danna ka yi downloading. Duk wanda ka danna zai downloading. In ka danna plus ɗin nan, it will be added. Bari na cire sound ɗin wannan yaron. Let's play yanzu. Ko kuma bari na
Mummy, Daddy.
Let me reduce the volume of the soundtrack.
Mummy, Daddy, why you never call Dr. T to buy my Neolife supplement now? It helps me grow big.
Wannan shine abu na farko. Wannan under sound. Sai abu na biyu, za ka iya extracting ɗin sound daga bidiyo. In ka danna extract sound from video, let's assume I click this video. Kaga zai bani dama na iya kawo sound ɗin kawai. Yanzu ga sound ɗin nan ya extracting shi ne a sama. Nan kuma sound ne from my device. Ga su nan. Kuma ita CapCut tana kawo sound in alphabetical order, a jejjere ne. Wannan duka gashi. Duk wanda ya mun kawai zan danna plus ɗinta kamar yadda muka gani ɗazu. Nan kuma wuri ne wanda idan akwai wani sound a wayata zan iya searching ɗinsa. Wannan kenan. Nan wasu recommended sound ne wanda ita CapCut ta bayar. Shi ne wannan fire ɗin. Sound ne masu zafi da CapCut ta yi recommending ka iya amfani da su a cikin aikinka. Nan kuma a favorite wanda za ka dinga ajiyewa a matsayin sound ɗin da suke star ka fifita kake so. Wanda duk sanda kake nema ba sai ka tafi dogon bincike ba. All suna under my favorite. Wannan akan sound kenan. Sai kuma copyright. Za ka iya running copyright check. Shi kuma copyright shine haƙƙin mallaka. Shi zai baka dama ka gane wannan audio da ka amfani da shi yana da copyright ko bai da shi. Zai duba copyright a TikTok da wannan. Saboda ita CapCut application ne wanda kamfanin da suke behind TikTok suka ƙirƙire shi. So yana da alaƙa sosai da TikTok. Shi yasa wasu template ɗin daga TikTok za ka ga na CapCut ne. Daga TikTok kai tsaye za a iya linking ɗinka zuwa CapCut ka je ka amfani da su. Nan kuma a sound effect. A sound effect. Su kuma sound effect su suke ɗan ƙarawa in kamar ɗan abin da muke editing, suke ƙara masa karsashi, ya ƙara daɗin kallo, ya ƙara wannan. Kamar yanzu misali mutum yana danna keyboard. To sound effect sun haɗa da kamar sound ɗin keyboard ɗin, ko a ce mutum yana typing, sound ɗin typing ɗin da ire-iren wannan. So ga irin su nan. Ga su nan da yawa.
Oh. Oh my.
Wato new, physical, funny, angry, ga su nan. Wanda mutum yake so. Ga su nan da yawa, ga transition.
Mummy, Dad.
Ga yanda suke sa su. Let mu koma under transition. Kaga ga su nan. So wannan project haka ka gane su kuma ka san yadda ake amfani da su. Sai na gaba, extract sound.
A CapCut za ka yi extracting sound ta hanya biyu, ko dai ta audio, under audio sai ka danna extract audio, sai kuma sound from video, ko kuma ka danna wannan extract ɗin. Duk bidiyon da kai clicking kamar wannan.
Devon King's cooking vegetable oil is the fresh.
Za ka iya zaɓar ka shigar da sound kawai. So wannan shi ne. Ga kuma recording. Let me delete this media. Here is a recording, zan iya recording. Let me record. Ok, to ba zan iya recording ba saboda ina screen record. So wannan dai shine yadda ake recording. Don haka under sound, a nan za ka zaɓi background sound ɗinka. Nan shi zai baka dama ka yi searching, ina yin bita ne. Sannan kuma nan, a nan za ka yi extracting ɗin sound ɗinka. In ka clicking wannan extract sound from video. Sannan kuma a nan za ka zaɓi sound ɗinka daga device ɗinka. A nan sound da suke fire, hot, nan za ka yi favorite, nan is a copyright checker. Nan a nan ne za ka zaɓi sound effect. Sannan nan kuma ka yi extracting ɗin sound, nan kuma ka yi recording. Under sound kenan.